Duk dai dama abin da ake nema bai wuce dai a ce baya gurin ba, to ya aje musu aikin ya bar gurin.
Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A yanzu haka muna tare da Ibrahim Garba, mai magana da yawun mataimakin gwamnan jihar Kano, Abdulsalam Gwarzo. Barka da wannan lokaci, Haji Ibrahim. Ya batun murabus na mai gidanka, ya batun nan yake ne?
Eh to, gaskiya ne, a yau Juma'a 27 ga watan uku shekara ta 2026, mai girma mataimakin gwamnan jihar Kano, Kwamarar Aminu Abdulsalam Gwarzo, ya ajiye aikinsa na mataimakin gwamnan jihar Kano.
Kamar bisa waɗanne dalilai ne shi mataimakin gwamnan ya ajiye mukamin nasa?
Ya ajiye ne a bisa abubuwa da dama da suka taso, wanda dukkanin masu sun san irin yadda ake ta jujjuya zantuttuka akan wasu abubuwa da suka gudana ko suka tafiya a harkar aikinsa. Kuma ya yi resigning ɗin ne domin kawai dai a zauna lafiya. Duk dai dama abin da ake nema bai wuce dai a ce baya gurin ba, to ya aje musu aikin ya bar gurin.
Misali, abubuwan da suke faruwa da me da me kenan misali?
To, idan za a iya tunawa, ai kaga akwai buƙata da aka shi ko kuma a tsige shi daga matsayinsa. To tun kafin a je wannan lokacin, shi da kansa ya ga ya dace cewar ya ajiye ma mukamin a wuce gurin.
To gwamnan jihar Kano ya amince da wannan murabus da mataimakin nasa ya yi, koko dai ba ku ji daga gare shi ba?
Ai takarda ce ake rubutawa a tura wa gwamna, a tura ofishin sakataren gwamnati, a tura majalisa, duka a sanar da su abubuwan da ya faru na aji aikin. Kuma kamar yadda nake gaya maka, duka waɗannan gurare uku da na gaya maka an aika da takardu kuma an samu amincewa ajiye tashi.
DW Hausa, Hausa, Hausa.